To ɗalibi, kamar da yadda na yi bayani a ɗazun nan, na ce akwai SPD, akwai MTK, akwai Qualcomm, akwai Snapdragon, akwai RDA, waɗanda suna ɗaya daga cikin chipset ne na waya. To a haka ɗin wani ke so a yanzu nan in yi ma ɗalibi wani bayani. To idan wani ya kasance test point ne, ya za ka gane test point? Kamar yadda mun ka sani, a nan a ɓangaren unlock tool, idan ka duba inda aka sa T point ɗin nan, wani lokaci idan ka duba a nan ne za ka iya gane cewa shin wayannan test point ne ko ba test point ba. Yanzu misali, idan na je na buɗe software na unlock tool kamar haka, idan na yi clicking, unlock tool ɗina zai buɗe kamar yadda kake gani kamar haka. Bayan unlock tool ya buɗe, idan na zo nan na danna T point ɗin nan nan, to da yake wannan hoto ne, ba lallai ya ga ya buɗe, shine na aje akan screen ɗin kwamfuta na saboda kada ɗalibi ya gani ya rikice, amma asalin tool ɗin gashi nan. To ni ma ina kan rikica saboda ina danna kamar sau biyu, amma dai ba damuwa tunda dai. To misali, kamar da ke gani, ga unlock tool ya buɗe kamar haka. Idan na zo nan na danna T point ɗin nan kamar haka, zai buɗe ke min different model na wayoyi. Yanzu idan na do nan sai na danna Samsung. To muna da Samsung A16 5G, ita ce mai model SM1 SM166, ma'ana test phone ne, ma'ana Exynos product. Idan na zo nan na yi click, kaga za ta bani wannan wayan, ma'ana Samsung A16 5G SM1 A166 test phone ne, sannan Exynos ne. Ma'ana abin da muke ni da Exynos, kaman ɓangaren test phone ne amma na Samsung. A yanda zaka cire mata wannan FRP ɗin ko kuma Google account, to kana buƙatan sai ka zo ka taɓa waɗannan abubuwa guda biyu. Misali, idan na yi zooming, bari in buɗe domin ɗalibi ya ga abin da nake nihi. Idan na zo na yi clicking, sai na zo na yi zooming kamar yadda kake gani kamar haka, kaga nan muna da two test point, waɗanda a wannan test point ɗin ne zaka je ka ɗauki pika. Bayan ka ɗauki pika, sai ka je ka taɓa su. Idan muka canza model, muna da Itel S24 Plus wannan kamar haka. A inda kuka danna a nan, za ta kawo ma model number ɗinta kamar haka. Yanzu kaga a nan muna cikin nan model na Samsung S24 Plus, wanda model number ɗinta shine SMS926N, Exynos product. To kaga S24 Plus wannan zaka iya samun kamar test point ɗinta gashi nan wajen kamera. Idan muka dawo akan ɓangaren Samsung A32, kaga ita ma za a samu nata model, kamar kuma yadda za a samu wannan, ita ma za ka samu nata a ɓangaren nan. Idan na sake zuwa nan ne, sai na ce to zan yi zoom out, kaga a nan za ka samu test point nata, wanda sai ka yi rotating ɗin panel ɗin daga cikin frame ɗin.